Yana yawan karanta abasa wata walla. Idan har mutum zai zo yana yawan karanta abasa wata walla a sallah, bai ce komai ba, kawai yawan karanta abasa wata walla yake yi, sai na Umar ya zane shi, ya ce akwai wani abu a cikin kansa. Dan me in zai sallah Qur'ani ne fa yake karantawa? Muna buƙatar ƙara ƙara komawa zuwa ga adabu ta'amul ma'al janabin nabawi.
أعوذ بالله.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, kama yadda muka yi alkawari, insha Allah ta'ala yau za mu ja dinga tare da sakataren ‘yan tatsine mai abun mamaki. Sakataren ‘yan tatsine mai abun mamaki. Abun mamaki, abun al'ajabi. Wai yau sakataren ‘yan tatsine shi ne ya je ya kwaso wani ruɓaɓɓen asar, wanda wannan asar ɗin ko isnadi ba shi da shi, bari ma ya zama mutawatir, haddin tawatur ba, yake kiranta shakka. Duk ruwayar da sunanta ahad, Makari sakataren ‘yan tatsine ya ce duk ruwayar da ta zama ahad ce ba mutawatir ba ce, to ba za ma iya rantsewa cewa manzan Allah. Makari ne yake cewa duk ruwayar da ba mutawatira ba, duk ruwayar da ahad ce, ahad ce, to wannan ba a iya karanta ta, ba a iya jingina ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hujja ba ta tabbatuwa sai da mutawatir. Wa yau kuma Makari ne ya je ya kwaso wata ruɓaɓɓiyar magana wacce ba ta da isnadi ko kaɗan, wata ruɓaɓɓiyar magana wacce ba a tsince ta ba sai a cikin littattafan da kwata-kwata babu isnadi ma a littattafan. Wannan magana da Makari ya je ya kwaso cikin Qutul Qulub fi Mu'amalatil Mahbub na Abu Talib al-Makki, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin nan Majmu' Fatawa a juz'i na 10 shafi na 551, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wa amma kitabu Qutul Qulub, kaga wannan littafi na Qutul Qulub na Abi Talib al-Makki, wa kitabul Ihya, da littafin Ihya'u Ulumuddin na Abu Hamid al-Ghazali, yace taba'un lahu fi ma yadhkuruhu min a'malil qulub, littattafai ne da suke magana kan ayyukan zukata, mislu sabri, kama haƙuri, wa shukuri, da godiya, wal hubbi, wat tawakkuli, wat tauhidi, wa nahwi zalika. Littattafai ne da suke magana kan a'malul qulub. Yace wa Abu Talibin, shi Abu Talibil Makki mai littafin Qutul Qulub, wanda ya faɗi wannan rubabbiyar magana da Makari yake karantawa ko da Makari yake rawaitowa, yace wa Abu Talibin a'lamu bil hadisi wal asar min kalami wa kalami ahli ulumil qulubi min as-sufiyyati wa ghayrihim min Abi Hamid al-Ghazali. Ibn Taymiyyah yace shi Abu Talib al-Makki yafi Abu Hamid al-Ghazali sanin hadisi, yafi shi sanin ruwaya. Yace wa kalamuhu asaddu wa ajwadu tahqiqan, maganganun Abu Talib al-Makki sun fi na Abu Hamid al-Ghazali, wa ab'adu min al-bid'a, sun fi nisa, sun fi nesa da biɗa sama da Abu Hamid al-Ghazali. Sai yace ma'a, sai Ibn Taymiyyah yace tare da cewa anna fi Qutul Qulubi, a cikin wannan littafin na Qutul Qulubi, ahadithu da'ifa wa mawdu'a, Akwai hadisai masu rauni na ƙarya, wasu ma hadisai ne na ƙarya, kai tsaye ƙarya ne, ba su da isnadi. Wa ashiya, wasu hadisai ne na ƙarya, wasu kuma ba su da isnadi. Wa ashiya kathiratun marduda. Ibn Taymiyyah ya ce da wasu abubuwa masu yawa ababan jefarwa waɗanda Abu Hamid Abu abin nan Abu Talib al-Makki ya rubuta cikin Qutul Qulub. To ba Abu Talib al-Makki ne abin mamaki ba, sakataren 'yan tatsi ne shine abin mamaki. Jama'a, kun manta cikin azumi sakataren 'yan tatsi ne ya taso mana da wata ƙadiyya, ya tashi hankalin al'umma, aka tashi ana ɗauki ba daɗi kan wannan lamari na cewa wai hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama in dai ba isnadi ne da su mutawatiri ba, in dai suna cikin rukunin ahad, to ba a iya rantsuwa da Allah a ce manzan Allah ne ya faɗa. Ya ce shakka ne, duk abin da ba mutawatiri ba ne to babu tabbas, shakka ake, kokonto ne. Wai kai sakataren 'yan tatsi ne da kake jefar da abin da yake da ingantaccen isnadi da hujjar cewa ba mutawatiri ba ne, yau kuma kai ne kake kwaso waɗannan ruɓaɓɓun hadisai waɗanda ko isnadi ba su da shi, ko isnadi ba su da shi. Wai Umar Ibn al-Khattab wai ya daki wani limami saboda limamin yana karanta Abasa. Wai limamin yana karanta Abasa wata walla an ja'ahul a'ma, yana karanta ta a sallah. Wai akan wannan Umar Ibn al-Khattab ya kama shi yayi masa bulala. Makari, wannan ya kamata ya zama mutawatir, ya kamata wannan ya zama mutawatir. Sakataren 'yan tatsi ne, ya kamata a ce duk abin da zaka kawo ya zama mutawatir ne. Kada ka kawo mana abin da yake ahad, bare kuma ka kawo mana abin da la asla lahu. Wannan magana wacce la asla laha ne fa gaba ɗaya, ko isnadi ba ta da shi, ko isnadi ita wannan maganar ba ta da shi. Ina fata muna fahimta. To Makari, za mu koma mi maka bita, mi maka muraja'a, kuma za mu sake neman lallai sai ka amsa mana waccan tambayar da baka amsa mana ba lokacin da muka tambaye ka cikin azumi. Tambaya ɗaya muka yi maka, muka ce da Allah muna so ka ba mu amsar wannan tambaya saboda abin da ka faɗa ya fito fili kuma a gane gaskiyar abin da kake magana a kai. Muna so mu gane gaskiyarka. Da haka sai muka aiko maka da tambaya guda ɗaya kacal. Ƙa'idan nan da ka kafa ta cewa duk hadisin da ba mutawatiri ba, to ba a iya rantsuwa da Allah cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗi wannan magana. Duk maganar da ba mutawatira ba, to don haka zato ne, kokonto ne, shakka ce. Jama'a, ko kun manta ne yayi wannan maganar? Kun manta? Yace duk abin da ba mutawatiri ba, duk abin da yake ahad, to zato ne. To ya kamata a ce Makari, yau kuma a kama ka kana yaɗa abin da bai kai ma zato ba, abin da ma ya tabbata ƙarya ne, ƙarya ce mara tushe, ba isnadi, bare ma isnadin ya zama mutawatiri ko ya zama ahad. Maganar da ba ta da isnadi, wannan ruɓaɓɓiyar magana mara tushe, mara asali, wai Umar Ibn al-Khattab wai ya daki wani mutum saboda yana karanta Abasa wata walla a cikin sallah. Kuma wai yau mutumin da yake bayyana cewa duk abin da ba mutawatiri ba zato ne, ba a iya rantsuwa da Allah cewa gaskiya ne, zato ne, wai yau kuma shi yake yaɗa mana abin da ma bai da isnadi ma kwata-kwata. Jama'a, kun yarda cewa sakataren 'yan tatsi ne yana da abin ban mamaki?
Sakataren 'yan Tatsine, akwai abun mamaki a cikin al'amuransa. Akwai abun mamaki a cikin al'amuransa. Ai wancan lokacin an yi muku tambayoyi daban-daban. Daga cikin tambayoyin da aka yi wa sakataren 'yan Tatsine, an tambaye shi, aka ce masa, wannan maganar da kake yi ta cewa duk abin da ba mutawatir ba ya shiga cikin rukunin ahad, to abu ne wanda zato ne kuma babu tabbas, ba ma a saurarensa, ba a iya rantsuwa da Allah cewa gaskiya ne. An masa tambayoyi daban-daban, aka ce to yanzu ɗariƙar Tijjaniya ɗin nan da zikiran da Shehu Ahmadu Tijjani ya zo da su na ɗariƙar Tijjaniya, waɗanda almajirinsa Ali Harazimi ya rawaito cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Ma'asi, wannan littafin da Ali Harazimi ya rawaito daga Ahmadu Tijjani, wannan ruwayoyin su ma duk mutawatirai ne, shi yasa kuka karɓa kuke yin addinin Tijjaniya, ko kuma su ma duk dai ahad ne, Ali Harazimi ne kawai ya ji daga Shehu Tijjani ya ɗauki alƙalami ya rubuta cikin Jawahirul Ma'ani, kuka riƙi wannan a matsayin addini, kuma bisa ga ƙa'idar da ka bayyana cewa wannan zato ne? Ashe addinin Tijjaniya ga baki ɗaya shi aka gina akan zato kenan. Ashe addinin Tijjaniya ga baki ɗaya an gina shi akan zato, abinda Ali Harazimi ya ji shi kaɗai daga Shehu Tijjani bai kai haddin mutawatir ba, bai kai haddin tawatur ba, ba mutawatir ba ne, amma kuke addinin Tijjaniya da Salatul Fatihi, kuma ba mutawatir ba ne, ahad ne. Kuke bautar Allah da aƙidin ɗariƙar Tijjaniya da zikiran ɗariƙar Tijjaniya, kuma dukkaninsu ahad ne, ba mutawatir ba ne. Baka amsa wannan tambayar ba. Na zo ni ma nema tambaya, ni ma na zo nema tambaya, saboda yanda kai bayani ka ce duk abin da ba mutawatir ba ne, ahad ne, to zato ne, ba a iya rantsuwa da Allah a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗi wannan magana. Me hujja? Saboda ahad ne, ba mutawatir ba ne. Shikenan sai na ce maka to ga wani labari, shi ma ahad ne, ba mutawatir ba. Shi ma haka lamarin yake ko ba haka lamarin yake ba? Na ce mahaifiyarka tana ba da labari cewa bata kwanta da wani ɗa namiji ba face mahaifinka, kuma lallai kai ɗan halal ne, ɗan gidan mahaifinka Ahmad. Babu wani namiji da ta kwanta da shi wanda ba mahaifinka ba, da mahaifinka kaɗai ta yi kwanciyar aure ta samu cikinka ta haife ka, wato kai ɗan halak ne, ba ɗan zina ba, da mahaifinka kaɗai ta kwanta. Wannan labarin da babarka take bayarwa ahad ne ko mutawatir? Kaga dai ita kaɗai ce ta san labarin, don haka wannan labarin ahad ne. A cikin ahad ɗin ma garibu ne, garibu ne, ruwayatu fard ne. Ita kaɗai mahaifiyarka, Allah ya ji kanta ya gafarta mata in ta rasu, ita kaɗai mahaifiyarka ita ta san wannan gaskiyar lamarin cewa da mahaifinka kaɗai ta kwanta ta samu cikinka ko ba da shi kaɗai ta kwanta ba. To ta rawaito mana cewa da mahaifinka kaɗai ta kwanta, ita kuma ahad ce. Don haka ba za a iya rantsuwa da Allah cewa kai ɗan halak ba ne kenan, saboda tabbatuwar nasabar kama da ruwayar ahad ne. Nasabar ka zuwa ga mahaifinka ta zo ne an tariq ruwayatul gharib, babarka kaɗai ta rawaito, Allah ya ji kanta ya gafarta mata, ita kaɗai take da wannan ruwayar cewa da iya babanka kawai ta kwanta, Alhaji Ahmad Makari, da shi kaɗai ta kwanta. To kaga wannan ruwaya ce ahad. Tambayar shine, ka yadda cewa kai ma yanzu ba za mu iya rantsewa da Allah cewa kai ɗan halak ba ne? Saboda tabbatuwar cewa kai ɗan halak ce ruwaya ce ta ahad. Kun fahimci jama'a tambayar da ne masa cikin azumi? Bai amsa ba, bai amsa ba, kuma wani cikin ɗariƙar Tijaniya bai amsa ba.
Tare da cewa tambaya ta tambaya ce tsaftatacciya, tambaya ce ta ilimi, ba zagi ba cin mutunci a cikin tambayar. Kowa ya sani cewa iyayenmu mata su kaɗai ne suke da ruwayar cewa mu ‘'ya'yan iyayenmu maza ne. Mahaifiyarka ita kaɗai ce take da ruwayar gaskiyar cewa babu wanda ya yi kwanciyar aure da ita sai mahaifinka. Ita kaɗai ce take da wannan ruwayar. To idan ta rawaito ta ce ba ta kwanta da kowa ba sai mahaifinka, wannan ruwayar ahad ce ko mutawatir? Ahad ce. A cikin ahad ɗin ma garibu ce. Ina ba da muna fahimta. To da haka ya kamata abin nan, sakataren 'yan tatsi ne, ya kamata ka fito ka amsa mana wannan tambayar, ka yadda cewa ba za a iya rantsewa da Allah cewa kai ɗan halak ba ne. Ka ce, jama'a, bisa ga ƙa'idar da na karantar da ku cikin azumin da ya gabata, cikin watan Ramadana da ya wuce, bisa ga wannan ƙa'idar, ni ma wane, ka faɗi sunanka, ni wane ɗan wane, kada ku yadda ku rantse ku ce ni ɗan gidan wane ne mahaifina, saboda ruwayar da ta tabbatar cewa ni ɗan mahaifina ne ruwaya ce wacce take ahad kuma garib. A cikin ahad ɗin ma garib. Ina ba da muna fahimta. Wannan tambayar ma baka amsa ta ba. Ga waccan tambaya ta farko baka amsa ba, ga tawa tambaya ta biyu baka amsa ba, kuma ka zo kana kwaso mana abin da ko isnadi ma ba shi da shi. Magana cewa wai Umar ibn al-Khattab wai ya daki wani mutum saboda yana karanta abasa wata walla a cikin sallah. Mutumin kullum yana karanta abasa wata walla a cikin sallah, wai sai Umar ibn al-Khattab ya yi masa bulala. To me za a fahimta a nan kenan? Sakataren 'yan tatsi ne. Me za a fahimta a nan? Bayan mun fahimci cewa akwai abin al'ajabi a cikin lamarinka, mutumin da ke sukar ruwayatul ahad, mutumin da ke sukar ruwayatul ahad yau shi yake yada abin da la asla lahu ma, abin da ma bai da isnadi. Ina ba da muna fahimta. Jama'a, kun fahimci menene la asla lahu? Abin da bai da isnadi. Gara fa wanda aka ce ƙarya ne, gara wanda aka ce maudu'un, aka ce wannan hadisin wani ne maƙaryaci an san shi da ƙarya shi ya rawaito hadisin. Gara wannan wanda aka ce ƙarya ne da fa wanda aka ce la asla lahu. Shi fa wanda aka ce ƙarya ne an san maƙaryacin da yayi ƙaryar, ana da isnadin maƙaryatan da suka tsara ƙaryar ko maƙaryacin da ya tsara ƙaryar. Amma shi wanda aka ce la asla lahu, ko isnadin maƙaryatan ma babu. To wai wancan wanda yake sukan abin da ya inganta cikin Bukhari da Muslim da hujjar cewa wai ahad ne, abinda ittafaqa alaihi shaykhan, abinda Bukhari da Muslim suka fitar cikin Bukhari da Muslim, Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, yake sukan ruwayoyin Bukhari da Muslim da hujjar cewa ahad ne, ba su kai haddin mutawatir ba. Wai wannan mutumin dai shi karan kansa shine kuma yau yake yada abin da la asla lahu. Yau shi yake yada ruwayar da la asla laha, ruwayar da ba ta da tushe, ko isnadin maƙaryatan ma babu, ko isnadin maƙaryatan ma babu kwata-kwata. Wai wannan mutum shi yake yada ta yau. Jama'a, kun gane cewa akwai abin al'ajabi tare da sakataren 'yan tatsini? Sakataren 'yan tatsini, akwai abin al'ajabi tare da kai. Ai mu mun ɗauka wato iyakacin matsalar ka game da hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Yau kana da matsala har da wasu cikin ayoyin Alƙur'ani. Yau kana da matsala har da wasu cikin ayoyin Alƙur'ani. Akwai ayoyin Ƙur'anin da bai kamata a dinga karanta su ba. Da Allah ta'ala ya ce faqra'u ma tayassara minhu, wannan lamiri hu ɗinnan, faqra'u da Allah ya mana umarni, faqra'u fi'lu amrin mabniyun ala hadfin nuni wal wawu fa'ilun mabniyun ala sukuni fi mawdi'i raf'in wal khitabu lil mu'minina.
Faqra'u ma tayassara, ma ismun mawsulun mabniyun ala sukuni fi mawdi'i nasbi maf'ulin bihi li faqra'u. Tayassara fi'lun madin mabniyun ala al-fath adh-dhahir fi akhirih wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa, wal fi'lu wal fa'ilu silatul mawsuli la mahilla lahu min al-i'rabi minhu min harfu khafdin والضمير مبني على الضم في موضع خفض يعود على القرآن والجار والمجرور متعلق بتيسر. Wannan lamiri na hu ya'udu ala alqur'ani, lamiri ne na alqur'ani. Daga suratul Fatiha zuwa Nasi, Allah ya ce in za mu yi sallah mu karanta abin da ya sawwaka. Wato kenan yau idan ban haddace komai a alqur'ani ba sai abasa wa tawalla, kenan ba zan iya yin sallah ba. Sakataren 'yan tatsine, kai muke tambaya. Saboda ashe banda abasa wa tawalla da Allah ya ce mana faqra'u ma tayassara minhu, ashe wai banda abasa wa tawalla, banda kuma tabbat yada abi lahabin wa tabba, ita ma suna cewa ba a karanta ta a sallah. Suna ganin duk wata aya ta alqur'ani da ta yi magana kan kafircin wani daga cikin jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ganin wannan ayar karanta ta laifi ne, ko kuma alal aƙalli abin kyama ne, akwai karhanci. Hakanan duk wata aya ko wata sura a cikin alƙur'ani da za ta sauka tana wato wani gyara da zai zo daga Allah, itab min Allah ila nabi sallallahu alaihi wasallama, duk wani gyara da zai zo daga Allah zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin alƙur'ani, suna ganin shi ma wannan bai kamata a karanta shi ba. Ayatul itab, duk wata aya da take itabi, itabun min Allah ila rasuli, itabi daga Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kama afallahu ank lima azinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama al-kadhibin, kama faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana linabiyyin ay yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun azim fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Wato duk wata aya da ta ƙunshi itabi daga Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, karanta ta zai zama abin kyama, zai zama akwai karhanci akan wannan ayar. Laysa laka min al-amri shay'un, ita ma wannan ayar zai zama makruhi ne ka karanta ta a cikin sallah. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. Karanta wannan ayar zai zama abin kyama ne a cikin sallah. A wajen wa? A addinin wa? A addinin Tijjaniya, a addinin sakataren 'yan tatsi ne. Yanzu ya fara da abasa, ya fara da abasa. To dama ya kafa ƙa'ida, ya ce duk hadisin da kaga yana taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ɗayan biyu ne, ko dai ka ƙaryata hadisin ko kuma ka ce baka gane ba. Bari mu ji daga bakinsa sai mu bashi amsa.
Amma na ji ana cewa wani yana magana ya jingina kwarkwata ko wani abu irin wannan. Wato ya kamata mu sanya ake mu'amala da hadisai, ya ake mu'amala da abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Komai ingancin hadisi, komai ingancinsa, idan ya taba maka janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to kai ɗayan abu biyu: ko ka ce ban gane bane abin da yake nufi, ko ka ce ban yadda ba, amma dai girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna lafiya a zuciyanka.
To kun ji?
Komai ingancin hadisi, idan ya taɓa maka darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, komai ingancinsa, ko kai watsi da hadisin ko kuma ka ce ban gane ba. Kun ji ka'idar da ya bayar. To kafin mu bashi amsa, bari in kunna muku amsar da ɗan uwansa ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya bashi. Bari ku ji amsar ɗan uwansa ɗan Tijjaniya.
Mu ji hadisi, komai ingancinsa, idan ya taɓa maka janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai ɗayan abu biyu: ko ka ce ban gane ba ne abin da yake nufi, ko ka ce ban yadda ba.
A yanzu yadda abu ke tafiya a Najeriya, ba wanda wannan da'awan yake ma illa irin ɓangaren mu sufaye. Saboda haka ina kira ga masu haɗa kansu da sufanci su farka akan haɗarin wannan gubar da'awar. Da yawa wasu daga cikin masu haɗa kansu da sufanci suna yin tasarrufa ɗin da ke ƙarfafa wannan da'awa ba tare da sun sani ba. Daga cikin example akan haka, na ji daga wurin bakuna mabambanta. Za a ga mutum a zawiya ko kuma a wurin maulidi ko a wayewa, duk wani hadisi da ka ji ya taɓa mutuncin manzon Allah ƙarya ne, ka wurgar da shi ka aje shi. Wannan maganan kana magana da amawa, daga cikinsu akwai wanda ba zai iya rubuta sunan shi da Larabci ba. Kana magana da wanda duk bakin da aka ja sai an fassara masa zai san me a ciki. Kuma wanda ya masa fassaran zai iya yiwa ba daidai ya masa ba. Ka shimfiɗa masa wata ka'ida na cewa duk wani hadisin da ka ji ya taɓa mutuncin manzon Allah ka wurgar da shi. Kuma a matsayinka na sufi batijjani, kana da awan kai ba maliki ne, kana da awan kai ba ash'ari ne, kana da awan kai sufi ne, kana da awan batijjani. Waɗannan ɓangarori hudun duka suna da a'imma, suna da jagorori, suna da ƙa'idoji, suna da adabu, suna da shurut. Ka kawo wani magabaci guda ɗaya a wannan ɓangarorin da ya faɗi wannan maganar kafin ka. Ya zo ya ce wai manzan Allah, me ma'anar taɓa mutuncin manzan Allah? Yanzu haka ni da kai zaka faɗi magana in ga ka taɓa mutunci na, wani kuma ya ga baka taɓa mutunci na. Zan faɗi magana ka fahimce shi a zagi, wani ya ga ba zagi aka fahimce shi ba. A wannan ka'idan babu wani hadisi da wani ba zai iya zuwa ya wurgar da shi da sunan cewa ya taɓa mutuncin manzan Allah.
To jama'a, wannan ɗan uwansa kenan fa ɗan Tijjaniya. Ɗan uwansa ɗan Tijjaniya ya gano masa haɗarin wannan magana tasa. Ya gano masa haɗarin wannan magana tasa. Cewa kai ba wa mutane ƙa'ida cewa wai duk hadisin da kaga ya taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka wurgar da shi ko ka watsar da shi. Wannan ƙa'ida, ku ji ɗan uwansa ɗan Tijjaniya ya ce masa wannan magana da kake yi tana ƙarfafar ‘'yan tatsi ne. Tana ƙarfafar ‘'yan tatsi ne. Ɗan Tijjaniya ya gano, ya ce duk faɗin saha ta da'awa babu waɗanda suke ƙarfafar ‘'yan tatsi ne irin su ‘'yan Tijjaniya. Ya ce daga cikinmu ‘'yan Tijjaniya muna yin maganganun da muke ƙarfafar wannan da'awa ta ƙaryata hadisan manzon Allah, da'awar ‘'yan tatsi ne. Ya ce muna ƙarfafar da'awar ‘'yan tatsi ne, mun sani ko ba mu sani ba, in ji wa, in ji ɗan Tijjaniya fa. Yake gaya wa shi wannan sakataren ‘'yan tatsina. Kun ga ba mu kaɗai ne muka gano cewa sakataren ‘'yan tatsi ne ba ne. ‘Yan uwansa ‘'yan Tijjaniya ma sun gano sakataren ‘'yan tatsina ne. Yana ba da ƙa'idoji, yana yin wata karantarwa wacce kai tsaye gudunmowa ce mai tsoka ga ‘'yan tatsine wajen yaƙar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wallahi tallahi sakataren ‘'yan tatsine da kai da ‘'yan tatsina, wallahi tallahi da arnan duniya ga baki ɗaya da mushirkan duniya da ‘'yan bid'an duniya, wallahi ba za ku iya yaƙar sunnar manzon Allah ba. Wallahi tallahi da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ta yaƙu, wallahi da bata kawo yau ba. Da kuma ba a haife ku kun ganta ba. Da tuni na gaba da ku sun fi ku ƙoƙari, sun fi ku ƙiyayya. Na gaba da ku sun fi ku tsananin kafirci da ƙiyayya da gaba ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun fi ku kuma ƙarfi, sun fi ku dama. Amma wallahi duk abin da suka yi suka gama, Ba su iya yin komai ga hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Da haka da hadisan manzon Allah za su yaƙu, da za a iya rusa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ba a bar maka ita ta kawo yau ba, kai ɗan tatsi ne. Da ba a bar maka ita ta kawo yau ba, kai sakataren ‘yan tatsi ne. Da ba ta kawo yau ba, kana da magabata. Wannan abin da kake yi na yaƙar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kai ka fara ba, kana da magabata. ‘Yan tatsi ne, ba ku kuka fara ba yau, kuna da magabata sun fi ku himma, sun fi ku zaƙaƙuranci, sun fi ku ƙoƙari, sun yi iyayensu su ga bayan a daina cewa ƙala Rasulullah, su ga an daina cewa an Abi Hurairata anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, su ga bayan a ce an Aishata annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama. Sun fi ku ƙoƙari, sun fi ku himma, sun fi ku komai. Haka suka mutu da baƙin ciki, suka bar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana ci gaba da yaɗuwa a ko'ina a inda ake amsa sunan musulunci. To yanda magabatanku suka gagara, suka mutu da baƙin cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma haka ƙarshen ku zai kasance. Kuma haka za ku mutu da baƙin cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan wannan ka'idar da ka bayar, ka ji dai raddin da ɗan uwanka ɗan Tijjaniya ya maka. Ɗan uwanka ɗan Tijjaniya ya maka raddi kuma ya wadatar. To saurari namu raddin. Ɗan uwanka ɗan Tijjaniya ya yi ma raddi cewa maganar cewa aya a ce hadisi ingantacce kuma yana taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan magana ce ta zindiƙai, magana ce ta zindiki, magana ce ta zindiki. Amma hadisi ya inganta kuma ya zama hadisin yana taɓa mutuncin manzon Allah, wannan ƙarya ce. Wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba har a tashi alkiyama. In kana neman misali na abin da ba zai taɓa yiwuwa ba, wani abu wato impossible, ka fahimce ni, wato gairu mumkin, gairu mumkinin, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba, kama jiya ta dawo yau, kaga jiya ba za ta taɓa dawowa yau ba. To daidai yake da ka ce an samu hadisi ingantacce kuma wai yana taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kawai wani salo ne na zindiƙai da suka zaɓa don yaƙar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Salo ne da suke ganin wata hanya ce, wani makami ne da za su yi amfani da shi wajen jahilai don yaƙar waɗannan hadisai da suka gagare su. Saboda duk wani ɗan bid'a bai da maƙiyi irin ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To abin mamakin shine, shi wannan sakataren ‘yan tatsi ne, wai shi yanzu ka toɓararsa ta tsallake maganar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ya fara kawo farmaki ma kan ayoyin Alƙur'ani. Hai haka maganar ka ta nuna. Wannan maganar taka yanzu da muka danna cewa ko hadisi ya inganta, in ya taɓa darajar manzon Allah, to ko dai ka ce baka gane ba ko kuma kai watsi da shi. Wannan maganar cewa taɓa darajar manzon Allah, ayoyin Alƙur'ani da yawa za a iya musu wannan kallon idan ka bar wa jahilai ragamar fassara ayoyin Alƙur'ani. Akwai ayoyin Ƙur'ani da dama da jahilai za su ce ayoyin suna taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari in baka misali. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wala qad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa Allah yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana magana da Rasulullah, Allah yana magana da ma'aikin Allah, Allah na magana da annabin Allah, Allah na magana da manzansa, bawansa, annabinsa Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa taslimatuhu alai. Allah na magana da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kai tsaye. Allah ya ce masa wala qad uhiya ilaika. Allah ya ce wa manzon Allah, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka.
To me wahayin ya kunsa? La'in ashrakta. Abinda wahayin ya kunsa shine gargaɗi ne da tsawatarwa da jan kunne zuwa gare ka, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La'in ashrakta, da a ce kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ashrakta, ta atta'u khitabun linnabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ta'un din lamiri ne na Annabi Muhammad. La'in ashrakta, Allah ya ce wa manzon Allah, da a ce za ka yi shirka, ka sanya wa Allah kishiya, ka ɗauki ibada maimakon ka yi wa Allah sai ka yi wa wani Allah, la yahbatanna amaluka. Amaluka, wannan kafin ɗin shi ma lamiri ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce wa manzon Allah, da za ka yi shirka da ayyukanka sun rushe, da ayyukanka sun ɗalɗalce, duk yawan ibadunka, duk tsarkin bautarka ga Allah, da girman ikhlasinka cikin bautar da kake yi wa Allah, da kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama za ka yi shirka, da Allah ya rusa ayyukanka gaba ɗaya. La yahbatanna amaluka, da Allah ya rusa ayyukanka. Wala takunanna minal khasirina, kuma tabbaci haƙiƙa kai Annabi Muhammadu sai ka kasance cikin waɗanda za su yi asara. Kai Annabi Muhammadu sai ka kasance cikin waɗanda za su zama asararru, alkhasirina, masu asara ranar gobe kiyama. Yaushe? Da a ce kai Annabi Muhammadu za ka yi shirka. Wannan ayar makari, bisa ga ƙa'idar da ka kafa, sakataren 'yan tatsi ne, bisa ga ƙa'idar da ka kafa, wannan ayar idan aka bawa jahilai ba za su ce ayar ta taɓa mutuncin manzan Allah ba? Kai tsaye ayar ta ce wa manzan Allah, da ka yi shirka da ayyukanka za su rushe, kuma da za ka kasance cikin waɗanda za su yi asara. A cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai kasance cikin waɗanda za su yi asara a siyaƙi na gargaɗi da jan kunne, da jahilai da yawa za su ce wannan ayar ta taɓa mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga ƙa'idar da ka bayar ba iyakacin kan hadisan manzan Allah za ta tsaya ba, ayoyin Alƙur'ani su ma sai sun faɗa cikin wato wannan tarko na ita wannan ƙa'ida da ka kafa. Akwai ayoyin Ƙur'ani da yawa da su ma ya kamata a ƙaryata su. Wannan ayar ita ma sai a shafe ta daga cikin Alƙur'ani, saboda in aka bawa jahilai, jahilai za su ce ayar tana taɓa mutuncin manzon Allah. Amma in aka danka wa malamai, aka ce wa malamai mai ayar take nufi, sai su ce wannan aya tana bayyana girman laifin shirka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana mana girman laifin shirka. Saboda girman laifin shirka, Allah subhanahu wa ta'ala ya juyar da akalar zance zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan tauna tsakuwa saboda aya ta shiga taitayinta. Aka tauna tsakuwa saboda aya ta ji tsoro. Da za a tsawatar akan shirka, sai aka fara da mutanen da suka fi kowaɗanne daraja da kima a wajen Allah, su ne annabawa. A wani wuri Allah subhanahu wataala ya haɗa annabawa guda 18. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa wahabna lahu ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Kai har dai a ƙarshe Allah subhanahu wataala ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Waɗannan annabawa guda 18 da Allah ya jera a cikin fitil abin nan, wa tilka hujjatuna, ayo annabawa 18 da Allah ya jera su, a ƙarshe Allah ya ce walau ashraku. Kun ga annabawan nan da sun yi shirka, da sun sanya wa Allah kishiya, la habita anhum ma kanu ya'malun, da abin da suke aikatawa gaba ɗaya ya rushe, Da Allah ya rusa ayyukansu. To kaga malamai za su fahimci ayar cewa waɗannan ayoyi da suke kama sunan annabawa su ce da annabi ya yi shirka, da ita wannan ayar da ta kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce masa da ka yi shirka, la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Aya da ta kalli manzon Allah ta ce masa da ka yi shirka, da ka yi shirka, da Allah ya rusa ayyukanka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma da ka kasance cikin waɗanda za su yi asara. Waɗannan ayoyi suna nuna girman shirka. Waɗannan ayoyi suna nuna girman laifin shirka a wajen Allah. Saboda haka Allah ya fara da manyan bayinsa. Allah subhanahu wata'ala ya fara da manyan bayinsa, su ne annabawa da mala'iku. Allah subhanahu wata'ala ya fara da su. Allah ta'ala ya yi bayanin cewa da sun yi shirka da ga sakamakonsu. Ina fata muna fahimta. To kaga malamai su suna fahimtar ayoyin Alƙur'ani kuma sun san abin da ma'anonin ayoyin Alƙur'ani suke ɗauke da shi. Amma idan ka ba wa jahilai wannan ƙa'ida, ka danƙa wa jahilai wuƙa da nama, ka ce musu da hadisi, komai ingancin hadisi, wato kenan ko mutawatiri ne, komai ingancin hadisi, in dai ya ci karo da kuna, in dai ana ganin yana taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to za a iya ƙaryata shi. In ka ba wa jahilai wuƙa da nama, ka ba su wannan ƙa'idar, to ba iyakan hadisai ba, har ayoyin Alƙur'ani su ma sai abin ya shafe su. Da Allah ta'ala ya ce laisa laka min al'amri shay, da Allah ya ce wa manzon Allah laisa laka, laisa laka, babu gare ka, min al'amri, cikin al'amarin gafartawa ko kuma yin azaba, babu komai a hannunka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Laisa laka min al'amri shay, babu komai a hannunka. Aw yatubu alaihim aw yu'adhib, aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Ko Allah ya gafarta musu ko Allah ya kama su da laifinsu, babu komai a hannunka, ba naka ba ne wannan, na Allah ne. Kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama babu abin da ka mallaka game da gafarta wa mutane zunubansu ko kama mutane da laifukansu. Wannan kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba naka ba ne, na Allah ne subhanahu wataala shi kadai. Ina ba ta muna fahimta. To wannan maganar ko wannan ayar, idan aka danka wa jahilai aka ba su wuka da nama, ba za su kira wannan ayar a matsayin cin mutuncin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama? Ba za su kira ta a matsayin cin mutuncin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama? Kuma waɗancan ayoyin na suratul An'am su ma ba za su kira su a matsayin cin mutuncin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama? Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min salihin wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Luta wa kullam faddalna ala alamin. Ina ba da muna fahimta ayoyin da na karanta ɗazu. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Wani dan uwa yake gyara min, na jinkirta, na yi kuskure wajen karanta ayoyin. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min salihin wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Luta. Ga ayoyi nan cikin suratul Anfal. Allah subhanahu wataala ya ce ma kana lin nabiyyi wal ladzina amanu. Allah ta'ala ya ce ma kana linabiyyin ay yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim. Sai Allah ya ce laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Laula kitabun min Allah sabaqa, laula kitabun min Allah sabaqa, da ba dan wani rubutu na Allah da ya riga ya gabata ba, to da Allah ya kama ku da azaba kan abin da kuka yi, kan abin da kuka karɓa, kan abin da kuka karɓa don sallamar wato waɗanda aka kama a yaƙin Badar, mushrikan da kuka kama a yaƙin Badar.
Kuka ga kuna buƙatar wani abu na dukiya, na abun duniya, arabar duniya, kuna buƙatar wani abu na kuɗi ko dukiya da za ku ƙarfafi tattalin arzikinku da shi, sai shawara ta tike akan cewa waɗannan mushrikai da aka kama a yaƙin Badar, shawarar da Abubakar Siddiq ya bayar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi na'am da wannan shawara cewa a sallame su, a karɓi kuɗi, a karɓi dukiya daga wajen ‘yan uwansu, wannan dukiya a yi amfani da ita wajen ƙarfafar wannan daula ta musulunci. Umar ibn al-Khattab ya ce shi kuma shawararsa, waɗannan mutane ba sakinsu za a yi ba, zuwa za a yi a kashe su, kashe su za a yi, kashe su za a yi, ba sakinsu za a yi a karɓi kuɗi ba. Manzala sallallahu alaihi wasallama sai ya karkata zuwa ga shawarar Abubakar cewa a sake su a karɓi kuɗi. Da ayoyin Alƙur'ani suka sauka, sai suka ƙarfafi shawarar da Umar Ibn al-Khattab ya bayar. Allah ya ce laula kitabun min Allah sabaqa, kai da ba dan ma wani rubutu da Allah ya yi na cewa Allah ba zai azabtar da ku ba, lamassakum fima akhadhtum azabun azim, da wata azaba mai girma ta kama ku gaba ɗayanku. Ana magana da wa? Ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana magana da sahabbansa da suka gama gwagwarmaya da gumurzu da mushrikai a yaƙin Badar. Su ake cewa saboda wannan kuskuren da suka yi, da Allah subhanahu wataala ya aiko musu azaba mai girma. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake hawaye. Manzo Allah ya ce wa Umar, da azaba ta sauka da kai kadai zaka kuɓuta ya Umar. To kaga malamai suna fahimtar wannan. In malamai aka karanta wa malamai sun san ma'anar waɗannan ayoyi, sun san kuma yadda za su fassara su. Amma inda za a ba wa jahilai wuƙa da nama a ce su fassara mana laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun azim, ko su fassara mana laysa laka min al-amri shay, ko kuma su fassara mana walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. A ba su irin waɗannan ayoyi, a ba wa jahilai wuƙa da nama, a ce su duba su ga ayoyin nan sun taɓa mutuncin manzon Allah ko ba su taɓa ba. Ai da ayoyin nan duka da sai an goge su daga cikin Alƙur'ani, saboda jahilai za su yi hukunci cewa ayoyin ma sun taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ɗan uwansa ɗan Tijjaniya yake ce masa maganarsa tana da haɗari, maganar cewa wai taɓa mutuncin manzon Allah wannan, yace musamman mu a nan ƙasar Hausa, mu baƙaƙe 'yan Afirka ɗin nan, ba maganar da zaka ba mu ba mu ɗauke ta da sunan cin mutunci ba. Zai yi wahala ma a kawo ma wata magana baka ce sunanta cin mutunci ba. Ina fata muna fahimta. Shi yasa ɗan uwansa ɗan Tijjaniya yake faɗakar da shi cewa maganarsa tana da haɗari. In ya bawa awamu wannan ka'idar cewa duk ingancin hadisi, in dai sun masa kallon taɓa mutuncin manzon Allah su yi watsi da shi, to ayoyin Alƙur'ani ma sai sun samu wannan matsala. Da haka kusan buɗe ƙofa ce ta taɓa hatta ayoyin Alƙur'ani. Kafin mu gaya masa haka, sai gashi da kansa ya zo ya fara taɓa ayoyin Alƙur'ani ɗin. Wai sai ga Makari da kansa yana karanto wata magana ruɓaɓɓiya, yana karanto wata magana ruɓaɓɓiya wacce ko isnadi ma ba ta da shi, bare ta zama mutawatira ko ta zama ahad. Wai abasa wata walla, wai karanta ta a cikin sallah zai iya zama laifi, zai iya zama cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kana karanta abasa wata walla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra amma man istaghna fa anta anhu amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazzakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha kalla innaha tadhkira. Wai karanta waɗannan ayoyin, in dai kai yau da asuba ka karanta, ka zo da azahar ka karanta, magariba, la'asar, duk salloli ka dinga karanta waɗannan ayoyin.
To wai za a iya kama ka a ma bulala, ma'ana kana da wata manufa ta taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ayoyin sun ƙunshi wani gyara da Allah yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata muna fahimta. Ga ayoyi nan da yawa. Afallahu ank, Allah ya ce lima azinta lahum, lima azinta lahum. Shine ai malaman tafsiri suka ce kun ji wani zargi, kun taɓa jin irin wannan zargi mai kyawu? Sai da aka fara wa manzon Allah afuwa sannan aka faɗi zarginsa da ake yi. Allah bai zarge shi ba sai da ya fara masa afuwa. Afallahu ank, sannan sai Allah ya ce lima azinta lahum, me yasa ka ba su izini? Munafukai da suke zuwa suna neman izini, suna ƙarya, suna cewa inna buyutana aura, ƙarya suke yi kuma wa ma hiya bi aura in yuriduna illa firara, ƙarya suke, kawai gudu suke sanyi. Waɗannan neman izinin da suka yi da kuma izinin da manzon Allah ya ba su, wannan ya zama laifi ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa manzon Allah afallahu anka, Allah ya yi maka afuwa. To wanne laifi manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wa sallama? Wanne laifi ya yi wa Allah? Lima azinta lahum, me yasa ka ba su izini? Me yasa baka bari ka gano masu gaskiya ka ware ka ba su izini ba, ka kuma ware waɗanda ƙarya suke yi ba su da wani uzuri su kuma ka ƙi ba su uzuri ba? Afallahu ank, amma sai da aka fara yau manzon Allah afuwa. Shi yasa malaman tafsiri suka ce ma ahsana hadha al-itab, ma ahsana hadha al-itab, itabun masbuqun bil afu. Sai da aka fara yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama afuwa, sannan aka faɗi menene kuskuren da yayi. Aka ce lima azinta lahum, me yasa ka ba su izini? Ina fata muna fahimta. Da haka wata muguwar ƙofa ce sakataren 'yan tatsine yake so ya buɗe. Ƙofa ce mai haɗarin gaske, ƙofa ce mai haɗari. Ba ma yake so ya buɗe ba, ya buɗe ma kuma sannan shi ya fara shigowa. Ya buɗe ƙofar sannan kuma shi ya fara shigowa don mutane su biyo bayansa. Nan gaba kaɗan sai mu ji wani yana cewa bai kamata a dinga karanta tabbat yada abi lahabin a cikin sallah ba, saboda tana magana game da baffan manzon Allah Abu Lahab Ibnu Abdul Muttalib. Abdul Muttalib Ibnu man? Abdul Muttalib Ibnu Hashim, Hashim ibni Abdi Manaf, Abdi Manaf Ibnu Qusay, Qusay Ibnu Kilab ibni Murra, har zuwa kan Annabi Ibrahim alaihi salam. Abu Lahab baffa ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, baffan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Hashimi, yana cikin Banu Hashim min butuni Quraish, su ne ma kusan wato tsatso na Quraishawa mafi tsarki, mafi daraja, Banu Hashim. Banu Hashim sun fi kowaɗanne ma ƙima da tsada cikin Quraishawa. Hashim Ibnu Abdi Manaf Ibnu Qusay ibni Kilab ibni Murra. Ina fata muna fahimta. To don haka abin mamakin, abin al'ajabi shine yau sakataren 'yan tatsine shine ya shige gaba wajen fara sukan ayoyin Alƙur'ani da shigar da shakku kan wasu cikin ayoyin Alƙur'ani. Akwai ayoyin Ƙur'anin da karanta su zai iya zama laifi har a daki mutum, har a buge ka. In kana karanta abasa a cikin sallah, har a buge ka. Yana karanta ruwaya ta ƙarya wacce bata ma kai maudu'i ba, bata kai ma darajar a ce mata ruwayar ƙarya bace, bata ma kai ba.
Bare ta kai darajar a ce mata ahad, bare ta zama mutawatir. Shi kuma ya ce ba a iya rantsewa wani abu ya tabbata in ba mutawatir ba ne wannan abun. Ba za ka iya rantsewa da Allah ka ce wani abu ya tabbata ba sai abin nan ya zama mutawatir. Kuma kai, wannan profesa, wannan profesa, wannan profesa, ku bar shi dai da sunan sakataren 'yan tatsine. Kun gane? Ku bar shi da sunan sakataren 'yan tatsine mai abin al'ajabi, sakataren 'yan tatsine mai abin mamaki. Ba nan yana ta magana yana nuna cewa duk abin da yake ya taɓa darajar manzon Allah a yi watsi da shi ba. Ba nan yana nuna kama yana ya san darajar manzon Allah, ko ya san ƙimar manzon Allah, ko yana kishin darajar manzon Allah, ko yana kishin manzon Allah ba. Ba haka za ku fahimta ba? To bari ku ji wata magana kuma, bari ku ji wata magana tasa kuma za ta sauke ku daga wannan fahimtar gaba ɗaya. Bari ku ji.
Karantarwan manzan Allah sallallahu da abu baya nufin wannan abin shi yafi kowanne a jinsin wannan abin, sai idan manzan Allah sallallahu ne ya faɗi cewa wannan ɗin shi yafi kowanne. Karantarwan manzan Allah sallallahu da abu baya nufin wannan abin shi yafi kowanne a jinsin wannan abin, sai idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wai sallallahu alaihi wasallam, wai salati ba wai ba zai tsaya yayi salati karara ga manzo Allah. Kun ji sallallahu alaihi wasallam. To gashi dai nan yana karara cewa wai idan manzon Allah ya karanta da abu, misali aka zo ana cewa salati wanne ne wanda, wace siga ta salati ita, wace siga ta salati ce tafi daraja? Sigogin salati daban-daban, wace siga ta salati ce tafi daraja, tafi kima? Sai ya ce ba za mu ce wai sigar da manzon Allah ya karantar ita ce tafi daraja ba, saboda yana da wata ƙa'ida yanzu da ya kafa a cikin wannan bidiyon, shine idan manzon Allah ya karantar da abu, to karantar da wannan koyarwar da manzon Allah ya yi ta wannan abin ba ta nuna cewa wannan abin shine yafi kowanne daraja. Ku gane jama'a? Ɗazu ɗazu ba kun gan shi a sura, a hoton mai kishin manzon Allah ba, kama yana kishin manzon Allah ne? Ba kishin manzon Allah yake yi ba, hadisan manzon Allah yake so a yaƙa da sunan kishin manzon Allah. Shine ya ce duk ingancin hadisi in ya taɓa darajar manzon Allah a yi watsi da shi. Yana so ya buɗe wa jahilai dama ta yin fatali da taka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da hadisan manzon Allah komai ingancin su ya zama ba su da daraja, ba su da kwarjini, ba su da kima a idan mutane. Shine abin da yake so ya tabbatar a can. Sai ya fito a rigar mai kishi, mai sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A nan kuma da aka zo ana cewa mu kenan yaji muna cewa duk cikin hadisai babu wani hadisi da ya kai hadisin, ba duk cikin salatai babu wani salati da ya kai salatin Ibrahimiyya daraja. Saboda salatul Ibrahimiyya muka ce hujjar mu, saboda manzon Allah ne ya karantar da salatul Ibrahimiyya da kansa. Dan haka salatin da manzon Allah ya karantar sallallahu alaihi wasallam ya fi kowanne salati daraja. To anan kuma sai ya dawo ya ce akwai wata ka'ida, dan manzon Allah ya karantar da salatul Ibrahimiyya, wannan baya nufin salatul Ibrahimiyya shine yafi daraja. Kai ka'ida ce ma, formula ce ma, duk inda ma aka samu wani abu da manzon Allah ya karantar, to za mu iya cewa wannan abin da manzon Allah ya karantar ba shine mafi falala, ba shine mafi daraja ba, saboda a dai tabbatar da cewa salatul Ibrahimiyya ba shine a gaba ba. To amma kafa ka'ida a maida abun formula, karantarwar manzon Allah ga abu ba ta nuna cewa wannan abun shine yafi daraja.
Karantarwan manzan Allah sallallahu da abu baya nufin wannan abin shi yafi kowanne a jinsin wannan abin.
Kun ji abin da ya faɗa? To shikenan jama'a, ga Fathul Bari.
Ga Ibnu Hajar al-Asqalani, ga Fathul Bari, juz'i na 14, shafi na 99 daidai, shafi na 99. Bari mu gani yaya wannan ƙa'idar ta sakataren 'yan tatsi ne cewa abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar ba shine mafi falala, ba shine mafi girma ba. Ibnu Hajar ya ce wastudilla, nace shafi na 99, juz'i na 14, Fathul Bari, sharhu Sahihul Bukhari. Ibnu Hajar ya ce wastudilla bi ta'limihi sallallahu alaihi wasallama li ashabihi al-kayfiyya ba'da su'alihim anha bi annaha afdalu kayfiyati salati alayhi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ibnu Hajar ya ce wastudilla, Ibnu Hajar ya ce an kafa hujja bi ta'limihi sallallahu alaihi wasallama li ashabihi al-kayfiyya ba'da su'alihim, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ina zuwa, a'a, ku tafi makaranta, ku tafi. Yace wastudilla bi ta'limihi sallallahu alaihi wasallama li ashabihi al-kayfiyya, ya ce an kafa hujja da wannan koyarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa sahabbansa na salatul Ibrahimiyya. Ibnu Hajar ya ce da wannan aka kafa hujja bi annaha afdalu kayfiyati salati alaihi. Wannan karantarwar da manzon Allah yayi wa sahabbansa, koya musu salatul Ibrahimiyya da yayi, wannan shine dalili a wajen malamai cewa bi annaha afdalu kayfiyati salati alaihi, cewa salatul Ibrahimiyya ita ce siga mafi daraja, mafi kima ta yi wa manzon Allah salati. Ibn Hajar ya ce li'annahu la yakhtaru li nafsihi illa al-ashraf al-afdal. Yace domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba zai taɓa zaɓa wa kansa wani abu ba sai abin da yafi daraja, yafi matsayi, yafi ɗaukaka. Sai ya ce wa ya tarattabu ala zalika, saboda haka law halafa, da wani mutum zai yi rantsuwa, an yusalli alaihi afdalas salati, fa tariqul birri an ya'tiya bidhalika, hakaza sawwabahu an-Nawawi fi ar-Rawda. Dan haka da wani zai yi rantsuwa, in ce na rantse da Allah zan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati da siga mafi ɗaukaka cikin sigogin salati, to idan ina so in sarayar da wannan rantsuwa tawa, babu abin da zai fitar da ni daga wannan rantsuwa da na yi sai dai in yi salatul Ibrahimiyya. Don haka lau halafa, da wani ya yi rantsuwa, an yusalli alaihi afdalas salati, zai yi wa manzon Allah salati da salatin da ya fi kowanne cikin salatai, fa tariqul birri, hanyar fita daga wannan rantsuwa, alhanas kenan, tariqul hanas, an ya'tiya bidhalika, to shine ya zo yayi salatul Ibrahimiyya. Haka za sawabahu an-Nawawi fi ar-Rawda. Ibnu Hajar ya ce haka Imamun Nawawi ya tabbatar da wannan magana cikin littafinsa Ar-Rawda. To amma wai wannan mutum wanda baya tsoron Allah, baya jin kunyar bayin Allah, wai dan a kwaci salatul Fatih. Kun san akwai wani ɗan shaye-shaye. Kun san akwai wani ɗan shaye-shaye nan cikin ɗariƙar Tijjaniya, wani yaro nan ɗan shaye-shaye da ya zo ya ce salatin su na ɗariƙar Tijjaniya, salatul Fatihi lima ughliqa. Salatul Fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqa, wannan salatin, ya ce wannan salatin ya fi salatin da manzon Allah ya koyar sallallahu alaihi wasallama. Wai sai wannan profesan sakataren 'yan tatsini wai sai fito ya kafa sabuwar ƙa'ida don ya taimaki maganar wancan ɗan shaye-shayen na ɗariƙar Tijjaniya. Kuma maganar ba ita maganar ba asali ba ta ɗan shaye-shayen ba ce, ba ta shi wannan yaron na ɗariƙar Tijjaniya ba ce. Asalin ita maganar, asalin maganar, maganar Shehu Tijjani ce. Asalin maganar ta Shehu Tijjani ce. Shehu Tijjani ne ya faɗa cikin Jawahirul Ma'ani daga Ali Harazimi.
Sai dai ruwayatu ahad ne, Ali Harazimi ne ya rawaito daga Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya ce ta'dilu kulla zikirin waqa'a fil kauni, duk wani zikiri da aka taɓa yi, sagirin au kabirin, wai babba ko ƙarami, duk wani zikiri. Ni ban taɓa ji ana siffanta zikiri da wannan na'at ɗin ba. Kusan ba larabci ne da su ba, suna yin sa gwargwadon abin nan ajamiyancin da suke tattare da shi. Wai ta'dilu kulla zikirin waqa'a fil kauni sagiran au kabiran, wai duk wani zikiri da aka taɓa yi, babba ko ƙarami, wannan salatul fatihi tana gaba da shi kuma ta ninninka shi. To shine wannan sakataren 'yan tatsi ne mai abin mamaki ya zo yake kafa wannan ƙa'ida wacce ta ci karo da maganganun malaman musulunci gaba ɗaya. Su malaman musulunci sun ce karantarwar manzon Allah da ya yi na salatul Ibrahimiyya, wannan ya zama shine dalilin cewa salatul Ibrahimiyya shi ya fi kowanne. A wajen sakataren 'yan tatsi ne kuma, a wajen sakataren 'yan tatsi ne shi kuma, dan manzon Allah ya karantar da abu, to wannan baya nuna cewa wai wannan na manzon Allah ɗin shi yafi kowanne. To kun ji, kun ji sakataren 'yan tatsi ne mai abin mamaki, sakataren 'yan tatsi ne mai abin mamaki. Kun manta kuma jama'a, kar ku manta, zan ce kar ku manta, kwanan nan, kwanan nan ba a yi wata ɗaya ba, sakataren 'yan tatsi ne ya fito ya ce Abdul Jabbar Nasiru Kabara zaluntarsa aka yi, bai yi ɓatanci ga manzon Allah ba, shi ilzami yake yi, ilzami yake yi, sai aka ce ya faɗa. Haka ne ko ba haka ba? Bari ku ji.
Na sani na kuma har yanzu ba wanda ya gaya min sabanin haka. Wannan maganan in fa kuka ce haka ya inganta, to fa kuna nufin kaza kenan. Aka zo aka yi haɗa mashi shari'a, aka ce ya ce kazan, ko aka ce ya ce kazan, ilzami fa yayi. Idan kuka ce kaza fa kaza fa kenan. Sai aka ce ya ce kazan, kazan da yake ƙoƙarin ya kore, ko aka yi masa hukunci akan haka, aka je aka ɗaure shi saboda ba ya da ƙarfi.
Ku ji? Shi Abdul Jabbar ilzami yake so yayi, aka zo aka yi zalunce shi, aka yi ƙarfa ƙarfa, aka yi masa hukunci akan haka dan an gaba shi da gata. Duk da wannan magana kun san cewa ƙarya ne. Ƙarya ne a ce Abdul Jabbar ba shi da gata, ƙarya ne. To amma mu je a haka. Ya faɗi wannan magana, washe gari kuma ya zo ya lashe wannan amai nasa. Ya ce an turo masa, ya saurari magana ɗaya cikin maganganun Abdul Jabbar, ya gano cewa gaskiya ba maganar ilzami ba ne. To da jiya da kace an masa ilzami, da me ka saurara? Jiya da ka fito kace an masa ilzami, an zalunce shi, an gaba shi da gata, an yi ƙarfa ƙarfa, an ɗaure shi. Dama baka saurara ba kai waccan maganar jiya? Yanzu wai an turo masa wata magana guda ɗaya, ya ce ya gano cewa gaskiya ita wannan maganar ba ilzami ba ne, ya ce gaskiya wannan kai tsaye ta'addanci ne gagarumi kai tsaye kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata muna fahimta. To kun ga wannan sakatare na 'yan tatsi ne wanda baya tsoron Allah kuma baya kunyar al'umma. Ya kamata a ce jama'a sun gane shi, ya kamata kuma ya daina ɓata mana lokaci sama da haka. Da aka magana da yake yi ta karatun abasa a cikin sallah, mun riga mun masa raddi. Wannan wani kwashe-kwashe ne na Abu Talib al-Makki cikin Qutul Qulub fi mu'amalati al-Mahbub. Cikin Qutul Qulub, kamar da Ibn Taymiyyah yake magana, Qutul Qulub, abubuwan da Abu Talib al-Makki yake kawo cikin Qutul Qulub ko isnadi ba su da shi. Ko isnadi ba su da shi, maganganu ne kawai yake cewa, wani lokacin ya ce ruwiya, wani lokacin ya ce nuƙila, wani lokacin ya ce wa yurwa.
Duka abubuwa ne marasa isnadi kuma yake kawo su bisighati tamridi. Ina wata muna fahimta. Wacce ko a ƙa'ida ta karatu zaka iya cewa shi Abu Talib al-Makki ya fita yayi bayani cewa wannan magana ƙarya ce, ba ta da tushe, tunda yace yurwa ko yace ruwiya ba isnadi kuma yace ruwiya, to kaga ya tabbatar maka cewa magana ƙarya ce. Amma fa a wajen malamai fa, malamai ne suka san wannan maganar da nake yi. Malamai da ɗaliban ilimi su suka san wannan maganar da nake yi. Ina fata muna fahimta. To lokaci gaskiya ya taho sosai, ina ga nan za mu yi haƙuri mu dakata, sai mu ɗan ɗaga wayoyinku ko da na minti 5 ne. Sai mu ɗaga wayoyinku ko da na minti 5 ne. A WhatsApp call za a kira mu, ta WhatsApp kawai za a kira mu. Abin mamakin, abin al'ajabin shine wai wannan wanda da yake sukan ahad, yake cewa hadisi in ba mutawatiri bane ba za ka iya rantsewa cewa manzon Allah ne ya faɗa ba, wai kuma maganar da ko isnadi ba ta da shi, bare ma ta zama ƙarya ko ta zama ahad, maganar da ba ta da isnadi ya je ɗauko ta yana kafa hujja da ita, kuma ga tambayoyin mu can bai amsa ba. Assalamu rahmatullahi. A insha Allah ta'ala minti 5 kawai za mu ɗan ɗaga kiraye-kiraye sai mu abin nan, saboda lokacin sallah yayi, za a kira sallah yanzu insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkan ka dai malam, da fatan ka wuni lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Ana magana da Abba Kalilu Husaini.
Mala Abba, barka dai.
Ya kake? Da fatan kana cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah. Mala Abba, daga ina?
Daga nan Ghana.
Mala Abba daga Ghana, muna maraba da kai. Bismillah.
Wallahi Allah, ni tunda nake ban taba ganin munafiki a cikin addini ba irin Professor Makari.
Dan kira mun shi. Eh.
Wallahi ban taba ganin mutum mai son zuciya a cikin addini ba irin Professor Makari tun da nake a duniya.
Eh.
Saboda in ya ga wani magana yau, wannan magana gobe ya zame, yau wannan magana gobe ya zame. To kaga irin haka ya dinga sa mutane shakku a addini. To mutane nawa ma ya sa shakku da kyamata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu kuma ya ƙara gino da wata magana, ya karanta abasa a cikin sallah, wai ta rage darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan wata irin magana ce?
Shine na gaya maka, shine ai mutane sun fahimce shi, an gane shi. An gane shi. An fahimce shi ƙwarai. An fahimce shi.
Allah ya muta hanna.
Eh, jazakallah khairan.
Allah ya mana maganin irin su.
Amin, amin, muna godiya Malam Abba.
Allah ya mana magani.
Muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Assalamu alaikum warahmatullah. Ya Sheikh, ya Sheikh, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam, barka dai. Da wa muke magana?
Barka dai malam, kana magana da Abubakar Usman Abubakar daga nan Hadeja Local Government.
Malam Abubakar daga Hadeja, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Abubakar.
Alaga ta malam, yanzu na zo na riski shirin a ƙarshe an fara tambayoyi, don haka ba abin da zan ce sai dai na ma fatan alkhairi tare da fatan Allah ya datar da kai, Allah kuma ya kara maka ikilasi.
Amin, amin, Malam Abubakar, ina godiya sosai. Nagode, nagode sosai, Allah ya saka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam.
Barka dai, da wa muke magana?
Da Idris ne daga garin Damaturu.
Malam Idris daga Damaturu, muna maraba. Bismillah.
Malam, muna godiya da yanayin abubuwan da kuke yi na kare addini da kuma bayyana gaskiya.
Masha Allah.
Bayan haka kuma, wato shi professor, abinda na lura da shi shine maganganun shi kawai abinda yake nufi da su shine kare shehunan shi na ɗariƙa da kuma muzantawa duk abinda suna ta tabbatar, shine kawai abin da yake yi.
Eh, wannan shine. Shi yasa ai muka sa masa sakataren 'yan tatsi ne. Ai yanzu ba wanda yake taimakawa yake bawa 'yan tatsi na gudunmowa irinsa.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. In ka kula a wancan karan da yi magana akan salatin annabi, ya goyi bayan maganganun shehunan shi ne.
Kwarai da gaske.
Da ya zo yi magana akan hadisi kuma sai ya soki abin da suna ta tabbatar da shi domin ya saba wa sunna.
Ya ce ahad ba? Eh.
Yawwa, haka. Kwarai.
Kuma kaga malam, ban tare ka ba, kaga bai amsa kuma tambayar da muka yi masa ba.
Eh.
Tunda azumi kuma ba wani ɗan Tijjaniya da ya fito ya amsa tambayar har yau ɗin nan.
To ai ba ta da amsa ne, ba zai iya amsawa ba ne ba, malam.
Amma ya zama abun kunya.
Saboda ai ta saba hadisi, inda muddin suka ga cewa za ta saba wa abubuwan da shekunan su suka tabbatar a littattafansu, to sai sun kawo abin da za su soki wannan hadisin.
Ni tambayar da na yi masa tun da azumi ɗin nan, yau ma na ƙara maimaita ta, har yanzu ban ji wani ya ce zai amsa ba.
Malam, ba za su iya amsawa ba.
To Allah ta'ala ya datar da mu, muna godiya sosai.
Tabbatar da ku akan gaskiya.
Amin, amin, muna godiya.
Yawa,
Allah ya saka, Allah ya saka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barka da malam, an mu lafiya? Ina wuni, an mu lafiya?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Kana magana ne da Yahaya Jibrin Yahaya Faguji, Bauchi State, Giade Local Government.
Yahaya daga Bauchi, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Yahaya.
Ɗan Giade Local Government, Faguji. Yawa malam, na ga program amma ban tsaya na saurara gaba ki ɗaya ba.
To.
Eh, abin da ni ma ina dan dai magana haka.
Eh.
Abin da gaskiya Makari ya ɗauko, gaskiya malam, in dai in yi bi a haka, to ayoyi da yawa ma gaskiya zai soke su a Qur'ani da yawa.
A ƙwarai da gaske.
Gaskiya malam, zai soke ayoyi da yawa. Kuma gaskiya malam, yan ɗariƙu ba su farga ba.
Eh.
Game da wannan masu suka ɗin nan.
Eh.
Suna wani abubuwa ne kamar suna ga ai suna taya shi aiki ne. To amma ba su gane ba.
Baka ji ɗan Tijjaniya ne yake faɗin wannan maganar? Wani ɗan Tijjaniya ne yake gaya wa Makarin, yana masa raddi, ya ce masa ko ka sani ko baka sani ba, kana ba da gudunmowa kan da'awar Tatsine.
Sosai ma kuwa.
Haka ya gaya masa. Mun kunna ai a cikin karatunmu yanzu.
Kuma wallahi malam, kana ji ba? Assalamu, wallahi Makari yana da fuska biyu wallahi, yana da fuskoki, yana da ƙarya wallahi wallahi, yana da fuskoki da yawa. Assalamu alaikum.
Muna jin ka.
Yana da fuskoki. Yana da fuskoki gaskiya da yawa gaskiya.
Eh.
Gaskiya yana da fuskoki da yawa.
Ya bayyana dai, abinda ake so shine mutane su gane shi, kuma alhamdulillah mutane gaskiya sun fahimta.
To, alhamdulillah gaskiya kan malam, ai muna ganin program wallahi, mun ce ba abun nan ce Allah sa ko Allah saka muku da alkhairi.
Jazakumullahu khair, muna godiya su, mun gode.
Allah wanda yake waya.
Mun gode sosai.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ana magana da Anas ne daga nan Mali.
Anas daga ina?
Daga Mali, daga Mali.
Daga Mali. Muna maraba da kai, Anas. Bismillah.
Yawa, na ji program daga ɗan ƙarshe-ƙarshe, amma dai mutumin dama so baya wuce dama kan dama abubuwa ba zai wuce ɗaya ba zuwa uku. Saboda gaskiya mutum ne wanda duk kusan duk an gane shi, sai dai wanda yake cikin ƙungiyar su, wanda san zuciya ya mamaye su, wanda suke bin rudin abin da yake faɗi ne ya kawo husuma ga al'ummar musulmai na Najeriya kuma ga ma Afirka gabaki ɗaya. Amma gaskiya mutumin nan duk wasu alamomi na munafunci sun tattara gare shi. Kaga ga munafunci, ga ƙarya, ga kuma kawo husuma a cikin al'ummar musulmi. Yaƙi bari musulman Najeriya, musulmai su zauna lafiya, su gane gaskiya. Daga wannan, in an gama wannan issue ɗin, sai ya taɓo wancan magana. In an gama wannan, sai ya taɓo wancan magana. In an gama, ya ki bari mutane su gane gaskiya. Kuma alhamdulillah ana fahimta a hakan sakamakon irin wannan warwarewar zare da abawan da kuke fitowa ku yi, mutane suna fahimta, alhamdulillah.
Alhamdulillah, muna wa Allah godiya, muna wa Allah godiya.
Amma Gaskiya ma Makari, wallahi malam, gaskiya Makari yana ba da matsala tsakanin da Allah.
Allah ta'ala ya datar da mu. Allah ta'ala ya datar da mu. In mai shiriya ne, Allah ya sa yana da rabo.
Fata alkhairi. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah shirye da shi da kuma sauran mabiyansu.
Jazakumullah khair, jazakumullah khair.
Allah ya shirye da su gaba ki ɗaya. Mu ma Allah ya ƙara tabbatar da mu. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon bin gaskiya, ya ba mu ikon kauracewa ƙarya.
Amin, amin, Allah ya amsa. To muna godiya sosai malam, muna godiya, Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya saka.
Allah ya taimaka. Amin.
Barakallahu fikum. Jama'a, to nan za mu dasa aya saboda lokacin kiran sallah ya kusa. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.